Adawiyya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
Dama matan Baba ba sa cikin waɗanda ake yin girkin da su. Shi ko Yaya Almu shi ke kula da tsaftar gidan, dabbobin gidan da ma'aikata da kuma tafiyar mutanen gidan gaba ɗaya. Duk wani wanda bai da lafiya wurin shi yake zuwa. Wannan tsari da Yaya Almu ya yi ya kawo canji mai yawa da kwanciyar hankali wurin mutanen da ke gidan. Saɓanin da da ake gwada ƙarfi tsakanin matan Baba, in wannan ta bayar da umarni sai wannan ta ce a'a ga abin da za a yi ba kenan. Kamar yadda ake da manyan samari haka nan ake da manyan 'yan mata a wannan lokacin. Ni ba na cikin manyan 'yan matan gidan, don akwai biyar a gabana waɗanda a lokacin da nake final year ɗina a sakandare su sun fara karatunsu na HND. Su ne su Aina'u, Basira, Rahama, Kubura da Rashida. Su ɗin su Yaya Almu ya baiwa kula da abin da ya shafi yara mata. Ganin yadda suke tafiyar da al'amuran shugabancin da aka ba su ya sa ni zaƙuwa da ganin an yi musu aure don in zamo ni ce babba a gida, tunda sauran 'yan matan da za su biyo bayana duk na girme su. Kullum in na kaɗaice tunanina ba ya wuce in aka kawar da su ni yadda zan tafiyar da nawa shugabancin. Ga shi kuma zan yi hakan ne a lokacin da shi ma Yaya Almu ya bar gidan, shi ne kuma dama mai takura min. A duk lokacin da na yi wannan tunanin to ba na sanin lokacin da nake ƙyalƙyalewa da dariya don daɗi. Baba yana da wata ɗabi'a ko al'ada da yake burge mutanen da suka san shi da ita, take kuma ƙara bayyanar da darajar shi wurin yaran da yake riƙewa. Ita ce ta haɗa aure a tsakaninsu. A duk lokacin da ya raini samari da 'yan mata suka kawo munzalin yin aure, mazan suna gama samun aiki, zai tara su ya gaya musu cewar ga 'yan matan da zai ba su. Wane zan haɗa shi da wance, wane ma da wance. Tun da yake yin hakan kuma bai taɓa samun tangarɗa ba. Ummana ita ce matar Baba ta farko a auren saurayi da budurwa, ita ce kuma mariƙiyar Yaya Almu. Don shi Yaya Almu amaryar gidan Umma Amarya ita ce ta haife shi. Umma ƙarama ita ce matar Baba ta biyu, ita ce kuma ya auro daga cikin dangin shi, haka nan ita da Ummana su ne suka fafata matsanancin kishi a cikin gidan. Don ko har a shekarun nan nasu na girma babu sassauci a cikin lamarin. Don ma dawowar Yaya Almu ya ɗauki matakin kawo gyara a tsakaninsu an kuma samu ɗan sassauci. Saboda kasancewar shi wanda Ummana take sauraro. Yaya Almu ne ya kawo ƙarshen zaman wariyar da Ummana da Umma Amarya suke yi wa Umma ƙarama. Zuwan shi ne ya ƙi yarda da ware ta da suke yi a cikin dukkan al'amura. Ya ce lallai ne a rinƙa sanya ta a ciki tun da dai ita ma matar Baba ce. Ummana tana barin abubuwa da yawa saboda Yaya Almu, misali kowa ya san ita da Umma ƙarama ba sa jituwa. Ni da kaina na san ranar da suka yi 'yar tankiya tsakaninsu a falon Baba, don sun haɗu dukkansu a can saboda shi ɗin yana gari. Yaya Almu ne ya biyo bayanta har falo ranshi a ɓace. Ya zo ya durƙusa a gabanta ya ce, Umma, ashe har yanzu ana yin irin wannan abin a gidan nan? Har yanzu ba a kai lokacin da za ki daina sauraron irin waɗannan abubuwan ba, ki kawar da kanki a kan komai. Cikin yanayin jin kunya ta ce mishi, yi haƙuri Babangida, ni ban san kana wurin ba da ban tanka mata ba. Ya ce mata ba na nan a wurin, Junaidu ne ya yi waya ya kira ni, amma ina so in roƙe ki daga yau kar ki sake ɗaga ido ki kalle ta balle ki gane wani abin da ta yi, don ranki ya ɓaci. In kin yi hakan ba tsoronta kike ji ba, ni da Rabi kike rufawa asiri. Ta yi maza ta ce mishi ba za a sake ba, na yau ɗin nan shi ne zai zamo na ƙarshe. Ya mata godiya ya tashi ya tafi. Ni da kaina ba ƙaramin tsayuwa Yaya Almu ya yi ba kafin na rinƙa zuwa gaida Umma ƙarama kullum safiya, saboda a bayyane yake ba ta so na, komai ƙanƙantar abin da na yi sai ta ce mini wai ai in ban yi haka ba sai a yi mamaki, ko a yi shakkun asalina, in kuma rabon abu take yi sai ta gama rabarwa ni ta ba ni ɗan kaɗan. Sai da wata rana ya je ya same ta ya ce mata don Allah in abin da take da shi bai isa ta bai wa kowa ya samu ba to ta rinƙa ajiyewa kawai ko kuma ta aika da shi can a waje a bayar sadaka. Amma ba a cikin gida a bai wa wasu a hana wasu ba. Ta ce mishi to. Akwai kyakkyawar alaƙa ta soyayya da biyayya tare da ganin darajar juna tsakanin Yaya Almu da Umma. Duk wani abin da ya shafi Umma yana da girma a wurin shi. Ko bakinta ya gani a gidan, karɓar da yake yi musu daban ne. Ita ce abokiyar shawarar shi kan komai. In kuwa ya ganta cikin wani yanayi na daban ya rinƙa gaya mata maganganu masu daɗin ji kenan da kwantar da hankali. Har sai ya ga ta samu natsuwa. Da yawan mutane ɗauka suke Ummana ita ce mahaifiyar shi.
Saboda yadda suke ganin mu'amalarsu ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ya sha zuba kuɗin shi ya gyara wa Umma wurinta saboda kasancewar mafi yawancin baƙin da ke zuwa gidan wurinta suke sauka. Sai ya zamo a duk lokacin da Baba ya musu gyara nata wurin kan riga na sauran buƙatar a sake duba shi. A duk lokacin da Yaya Almu ya lura da hakan sai kawai ya sa a fitar da kayan wurinta ya zuba mata sababbi. Shi Yaya Almu ɗa ɗaya ne tamkar ɗa goma. Kasancewar shi ɗa namiji guda ɗaya da Baba ya haifa bai sa shi ya maida kanshi daban da sauran mutanen da ke gidan ba. Yana matuƙar girmama Yaya Junaidu da Yaya Zubairu, saboda ɗan girman da suka yi mishi, wanda bai wuce shekara ko shekara da 'yan watanni ba. Komai aka zo nema a wurin shi sai ya ce a jira sai sun dawo ya yi shawara da su. In kuwa baƙin Baba ne suka zo suka same shi, shi to yakan saurare su ne kawai idan ya san ba sa nan a gidan. In kuwa suna nan to cewa zai yi bari ya kira musu yayyen shi.
Ga shi da ƙoƙari gami da tausayin iyaye. Tun dawowar shi daga karatu da ya nutsu ya soma tafiyar da al'amuran shi a matsayin shi na lauya ya shiga taimakon Baba da hidimomin gidan. Ba komai sai an nemi Baba ya yi aiken kuɗi ba. A lokacin da nake ƙarama ta babu abin da na ƙi irin in ga baƙi sun cika wurin Umma su yi ta furzar mata da goro a ko'ina, su ajiye ƙunshe-ƙunshen buhunhunansu masu ɓoye da daddawa da kukar da suke kawo tsaraba. A duk lokacin da na gan su ɗaure fuska nake yi, wani lokacin ma shigewa ɗaki nake yi, in yi kwanciyata, ko gaishe su ban yi. Sai Umma ta ƙwala mini kira, "Ke Adawiyya ba ki ji zuwan baƙi ba ne?" Sannan ne nake fitowa in gaishe su. Ina gama gaisuwar kuma zan fara jidar kayansu ina kaiwa ɗakin baƙi. In na gama in ce musu ga kayanku na kai muku can, su ce mini to, su bi bayan kayan nasu. Babu yanda Umma ba ta yi da ni ba in daina yin hakan, na ƙi. Kowane lokaci ta yi mini magana sai na ce mata to tunda 'yan uwan su Baba ne, su riƙa zuwa gun Baba ƙarama mana. Ita ma ba 'yar uwarsu ba ce, sai su zo nan su rinƙa gurɓata miki yanayin wuri da warin daddawa. Kowanne lokaci na faɗi hakan ita Umma cewa take yi Allah dai ya shirye ki Adawiyya. Ran nan sai muka yi haka da Umma a gaban Yaya Almu. Bai ce mana komai ba sai da ya tashi zai fita sai ya ce mini, ta zo mu je mana Rabi. Na ce mishi to. Na yi maza na bi bayan shi zuwa ɗakin shi. Muna shiga ya juyo ya cafke mini kunne na ya riƙe da ƙarfin shi sannan ya soma tambaya ta. Sau nawa na ji Umma tana yi miki kashedi a kan baƙinta? Ihu nake kurmawa saboda tsananin zafi. Shi kuwa sai ƙara matsa kunnen yake yi yana faɗin, sai kin gaya mini abin da ya sa kika maida Umma abokiyar wasanki. Saboda kin ga ba ta iya yi miki komai sai roƙon miki shiriya. Yaya Junaidu ya turo ƙofar ya shigo, dama kuma su biyu ne da ɗakin. Sakar mata kunne Mustapha, ko baka riƙe shi ba za ta ji abin da kake son gaya mata. Yaya Almu ya kalle shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali ya ce mishi, so nake in cire mata wannan guda ɗayan in bar ta da ɗaya. Yaya Junaidu ya murmushi ya ce, kai da Baba kenan in ka cire wa Adawiyyar shi kunne. Ya sa hannu ya riƙe hannun nashi da ya riƙe da kunnen nawa ya ce, sake ta. Ya saki kunnen ba tare da ya sake ce mishi komai ba. Sai da ya kallon ya ce mini, ina so in sake ganin an yi baƙi kina kwashe masu kayansu ba tare da kin jira an baki umarnin yin hakan ba. Washegari da safe ya shigo ya same ni a falon Umma. Ina ganin shi na miƙe tsaye na fara tafiya ina gaishe shi. Bai amsa ba ya ce mini zo mana, na dawo na ce mishi ga ni. Ya nuna mini kujera ya ce mini zauna mu yi hira. Na koma na zauna don tsoro da bin umarni ya zuba mini ido. Cikin natsuwa ya ce labari nake so ki bani yanzu misali a ce ke ɗin kin je gidan mijinki kin zama uwar gida a wurin miji.
Kuma mai yawan jama'a. Wane irin shugabanci za ki yi? Na ɗaga ido ina ƙoƙarin in kalle shi na kasa saboda yadda ya tsira mini nashi idanun yana kallo na. Ya ce gaya mini mana, za ki sa hannu biyu ne ki riƙe shi tare da jama'ar shi, ko kuwa za ki watsa mashi su ne? Na kawar da kaina don kauce wa idanun nashi. Sai da na yamutsa fuskata sannan na ce mishi to ni zan zama uwar gida ne. Na tauna bakina kafin na ce mishi ba na so ni in mutum ya ce zai ƙaro wata bayan ni tafiyata zan yi in ba shi waje. Na sake haɗa rai na ce kai ni in mutum zai auren ma sai na yi mishi kashedi don ya san da sanin shi yin auren shi bayan nawa auren yana nufin kowa ya kama gaban shi tsakanin ni da shi. Zuba mini ido Yaya Almu ya yi cikin al'ajabin jin kalamaina. Can dai ya daure ya buɗe baki ya ce mini to ita Umma a nan gidan Baba ya yi sa'a halinta ba irin naki ba ne. Ita ta amince ita ɗin uwar gida ce tana kuma iyakacin ƙoƙarinta a kan hakan. Tun kan ya ƙarasa na yi ƙasa-ƙasa da muryata na ce mishi madalla. Ya yunƙura yana tambayar ta me kika ce?
Na yi maza na soma yi mishi kuka ina cewa to ni me na ce? Ya miƙe ya kama hanyar fita tare da faɗin kwanan nan zan yi maganin ki tunda har ni ma ƙunƙuni za ki fara yi mini. Sati 2 bayan wannan lokacin Yaya Almu ya dawo daga wurin aikin shi ya aiko a kira ni. Na yi maza na bi bayan ɗan aiken zuwa wurin shi. Don a kwanakin nan duk ni da shi ɗasawa muke yi. Sai da na bi ta wajen Baba mai gadi mai dafa abincin gidanmu na karɓi na Yaya Almu sannan na wuce na je na kai mishi tare da yi mishi sannu da zuwa. Sannan na nemi wuri na zauna. Yaya Junaidu ya fito daga banɗakin da ke ɗakin ya kalli Yaya Almu da ke tashe da kwanon abinci.
Ya ce ni fa gaskiya na gundura da cin abincin Baba Mai Gyaɗar nan. Yaya Almu ya yi dariya ya ce ka ce dai kawai ka ƙosa Baba ya yi sallama a koma cin na iyali. Yaya Junaidu ya yi murmushi ya ce ba ka ji Zubairu ba, ran nan yana faɗin wai har yanzu Baba bai gane mun girma ba ne. Ya wuce ya fita ya nufi masallaci ya bar Yaya Almu da dariya. Sannan ya kuma soma cin abincin shi ko loma biyu bai gama haɗiyewa ba sai ya kalle ni ya ce mini, gaskiya Rabi irin tunanin mai da girkin gidan ya koma hannun 'yan matan gidan nan, Baba Mai Gyaɗar nan ta gaji. Ni kuma ba zan sake ɗauko wata mai girkin ba, alhalin ga ƙartin 'yan mata a gidan. Na yi maza na ce masa i Yaya Almu, ka sa su girkin kawai don in ba haka ba zuwa za su yi suna kwaɓa muku shirme a gida, don ba su iya komai ba in ban da su wanke 10 su tsoma biyar in kana so ka ga ƙoƙarinsu to wurin iya kwalliya ne kawai. Na kuma ji Umma ma ran nan da Baba ya yi mata waya tana gaya mishi cewar ya fa tsare ku da yawa gara ya sallame ku haka ya ba ku matanku kowa ya koma inda zai zauna da iyalin shi. Tunda duk kun daɗe kuna aiki ku da kai Yaya Almu ina jin Anty Aina'u za a baka, don duk cikinsu ta fi su iya haɗin kwalliya. Ɗago idon da na yi na kalle shi ne na gane tuni ya daɗe da haɗa fuska. Ni ma sai na yi maza na kawar da fuskar tawa da murmushi ta hanyar tsukewa. Tsaki mai ƙarfi ya ja kafin ya ce mini ki daina na gane ke ko kunya ta ainihi ba ki da ita. Ni kike yi wa maganar aure? Me kike cewa a yi a sallame mu? Na yi tsuru-tsuru da ido saboda irin wannan maganar ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Washegari kuwa da safe sai na ji shigowar Yaya Almu wurin Umma. Bayan sun gaisa sai ya ce mata Umma, da za ki amince da sai 'yan matan gidan nan su karɓi aikin abinci daga hannun Baba Mai Gyaɗa. Ita ta zama tana sa musu ido ne kawai, amma ba ta rinƙa yi ba. Umma ta ɗan jinjina lamarin kafin ta ce mishi abincin ba ya daɗi ne? Ya ce a'a Umma mun dai gaji da cin natan ne kawai. Ita ma ta ɗan huta ai ta girma tun muna yara fa muke cin abincinta. Umma ta yi murmushi ta ce za ku gaji da komai ma yanzu ai Alhaji ya riƙe ku da yawa a gidan nan. Bai taɓa riƙe samari haka ba ko Kabiru da ya gama karatu baya-bayan ku ya fi shekara da kama aikin shi. Ran nan ma sai da na ce mishi ni me yake jira da ku ne haka? Ganin da ta yi Yaya Almu bai amsa maganar tata ba ya sa ta gane kunya yake ji. Ta ce mishi in kun ga hakan zai gamsar da ku sai ka yi. Ya yi mata godiya kafin ya ce mata to. Umma tun da su Kubura dukkansu suna zuwa karatu ita Rabi ce har yanzu ba a samar mata wata makarantar ba saboda matsalar jarabawarta ina ganin sai su rinƙa yi daga Monday zuwa Juma'a na dare kawai banda na rana. Ita sai ta rinƙa yin na Asabar da Lahadi na rana da na dare. Ina zaune ina sauraron abin da Umma za ta faɗi a kan wannan mummunan hukunci na Yaya Almu.
Sai kawai na ji ta ce mishi to haba, ai ban san lokacin da na kurma musu ihu ba, na shiga birgima ina cewa, gaskiya na gaji, na gaji da 'yan ubancin da Yaya Almu yake nuna mani, na gaji da takurar da yake yi mini, na gaji da tsanata da ya yi. Tasa ni a gaba ya hana ni sakat ni da gidan ubana. Ni ina cikin 'yan matan gidan nan ne da zai yi kason girki har da ni? Gaskiya ni Umma ni ki karɓar mini. Ban ƙarasa maganar ba na ga ta zabura ta sunkuto wani murfin tangaran da ke gefenta wai shi za ta rotsa mini. Yaya Almu ya maza ya tare yana faɗin ki yi haƙuri Umma. In na bar ki kika rotsa mata wannan a gabana ai sai 'yan ubancin namu ya ƙara bayyana. Bayan fitar Yaya Almu Umma ko kallo na bata sake yi ba. Sai dai na ji tana ta roƙa min shiryar alamar dai ranta ya kai matuƙa wajen ɓaci kenan da abin da na yi. Ni kuwa ko a jikina saboda na samu na ɗan gaya wa Yaya Almu abin da ya daɗe yana cin raina. Shi ne 'yan ubanci ke sawa yana takura wa rayuwata.
Yana baƙin cikin ganina cikin walwala. Fuskar ta a ɗaure ta kalle ni ta nuna mini bokitin da ta shaƙe da damammiyar fura ta ce mini, ɗauka ki kai wa su Babangida. Haɗa fuskar da ta yi ne ya sa ni ɗaukar bokitin, amma in ban da haka da na ce mata gaskiya Umma aikin wani ya kai musu. Daga nesa na hange shi a kan bayan motar shi yana zaune a gindin bishiya. Baba mai gadi ne a gefen shi tsaye suna yin hira. Na matsa wurin shi na ce mishi ga damammiyar fura mai sanyi Umma ta ce in kawo muku. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce kai wa su Zubairu suna ɗakinsu sai ki zo. Na je na kai musu na dawo na samu ya sauka daga kan motar yana cikinta har ya tayar da ita. Shi ma Baba mai gadi ya tafi, ina ce mishi ga ni ya ce mini shigo mu je in kai ki wani wuri ladan rashin kunyar da kika yi mini. Ban yi musu ba don kuwa in har akwai abin da ba ni musun shi to fita yawo ne, zaga gari. Me kike so yau a sai miki? Na maza na ce mishi oho, ya ce um. Kin san ni yanzu lallaɓa ki zan riƙa yi tunda kin gane 'yan ubanci ne ya sa nake yi miki abin da nake yi miki na takura. Na tsane ki na takura miki. Na tasa ki a gaba, abin da kika faɗa kenan. Ni kuma a wurina ban taɓa tsanar ki ba, ban taɓa takura miki ba, balle in kai ga sa ki a gaba. In kika bar ni ma a wautata sai in ce miki ko Umma ba ta fi ni son ki ba. Sai dai ni na bambanta son da nake yi miki da irin wanda ita take yi miki. Ita tana yi miki so ne irin wanda babu kwaɓa a cikin shi. Ba ta iya buɗe ido ta kalli laifinki balle ta ga kuskurenki ta yi miki gyara. Ita ko mai kika yi a wurinta daidai ne, saboda ba ta son ɓacin ranki. To ki wahala, farin cikinki kawai take son gani. Saboda tana so ta jiyar da ke daɗi ko da kuwa me hakan yake nufi. In ba kya son abu to komai alherin shi sai ta taya ki ƙin shi. Ya ɗan waiwayo ya ɗan kalle ni a hankali cikin sakin fuska ya ce, soyayyar sangartarwa kenan Rabi. Idan na taya Umma muka yi miki irin wannan son dukkanmu to ni da ke ne za mu cutu. Don ke kanki ba za ki ji daɗin kanki ba. Ni kuma sai a bar ni da wahalarki. Wannan dalilin ne ya sa na bambanta nawa son da nata. Mafi girman 'yan ubancin da na yi miki dai na san bai wuce raba ki da ita da na yi na kai ki makaranta ba, inda za ki je ki yi wa kanki komai, ki zauna da mutanen da ba 'yan uwanki ba, balle su saurara miki. Ki yi mu'amala da mutanen da suke son ki da waɗanda ba sa son ki. Maimakon zaman ki na gida da kowa gudun ɓacin ranki yake yi. Abin da kika ga dama kuma shi za a yi. Wannan dai na san shi ne babban 'yan ubancin nawa, ko akwai wani wanda ya fi shi? Ban tanka mishi ba sai ya ce, to in ba ki sani ba ni buƙatata ta biya kan abin da na yi. Na kai ki makaranta ne don ki je ki yi mu'amala da jama'a. Kin yi don ki koyi wa kanki yin hidima. Kin koya, da kin tsaya kin yi karatu to da kin jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Ina nufin kin yi mini nawa kin kuma yi wa kanki karatu. Da ba ki yi ba kuma wannan ko a jikina. Don ni fitowarki da kiredit 2 bai shafan ba. Na dai ji miki takaici ne kawai, a ce kin shekara 6 kina karatu, kin fito da kiredit 2. Raina ya ƙara ɓaci da yadda Yaya Almu yake cire mini B3 ɗin da na samu, sai kiredit biyun kawai yake ambata. Wani babban shagon kayan kwalliya ya kai ni ya ce shiga ki zaɓo abin da kike so, don ni yanzu zan ƙara ƙarfafa kaffa-kaffa da ke don kar ki sake cewa ina yi miki 'yan ubanci. Duk abin da kika ce 'yan ubanci ne ya sa na yi to ba zan sake shi ba. Waɗannan kalaman na Yaya Almu ba su sa ya cire ni cikin masu girkin gidanmu ba, kamar yadda na yi zato tunda ya ce ya daina duk wani abun da zai sa in ce 'yan ubanci ne. Ranar da girkin ya iso kaina har ɗakin Umma ya biyo ni da bulalar shi ta dorina a hannun shi ya ce mini, rufin asirinki kawai shi ne ki fito ki yi girkin nan, in kuwa ba haka ba to sai na tara yara ƙanana sannan in yi miki dukan tsiya a gabansu. Ya juya ya tafi. Sanin halin shi da na yi ya sa ban ɓata lokaci ba na fito cikin zuciyata dai sai faɗi nake yi. Ba ka dai yi sa'a ba, tunda ba kai kaɗai Baba ya haifa ba. Na kama aikin girki, duk ranar da ya zo kaina sai kawai in kwaɓa shi yadda na ga dama. Ni kaina ba na iya cin abin da nake girkawar balle kuma sauran jama'ar da ake yi wa. Yara sun rinƙa zirga-zirga da kofunan gari kenan ko kuma in sun hango Yaya Junaidu su ruga wurin shi suna tambayar ko akwai indomi a sito a ba su. Wani lokacin ya ba su indomi, wani lokacin ya raba musu biredi ya ce su je su sha ti, wani lokacin garin rogo. Ran nan ina zaune a ɗakin Umma da safe ina shan kunun gyaɗa da Umma Amarya ta aiko mini da shi, sai ga Yaya Almu ya shigo. Sa hannu ya yi ya karɓe kofin da ke hannuna ya dangwalar ya ce mini wuce mu je.
Na tashi sumsum na bi shi wurin wanke-wanke ya kai ni. Duro guda aka shaƙe da abincin da na yi jiya, na rana da na dare aka kasa ci, ya kama bakin durom ɗin da hannun shi ya riƙe, yana kallo na cikin wani irin yanayi da ke kama da na tausayin kai. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini, "Wannan abincin da Baba ya nemo ne ya kawo mana don mu ci kika yi dalilin da aka juye shi a nan, ana neman inda za a kai shi don a zubar da shi. Abin tausayi ne wai ke ɗaya, ke da ya kamata ki fi kowa jin tausayin shi, ke ce kike jagorancin yi mishi ta'adi. A shekarun shi na girma, shekarun da ya kamata ya yi su cikin hutu tare da iyalin shi bai zauna ba, saboda ƙoƙarin ganin asirinmu ya rufu. Amma bai cancanci tausayawa ba a wurinki. Ko in kina yin hakan ne don in gaji da ganin abin da kike yi ne in fidda ke cikin masu yin girkin, ba zan fidda ke ba. Kin fi kowa cancantar ki ciyar da mutanen gidan nan. Ban ga dalilin da zai sa ba za ki yi hakan ba. Sai ki zauna ke ana yi ana ba ki. Ranar da babu shi da su Umma kina nufin za mu bar mishi iyalin shi ne yunwa ta watsa mishi su?" Ya yi tambayar cikin wani yanayin da ya sa jikina ya ɗauki rawa. Ya zuba mini ido tsananin ɓacin ran shi ya ƙara bayyana. Ya ce, "Kina so ne ki nuna mini ba za ki taya ni riƙe wa Baba iyalin shi ba? Kina so ne ki nuna mini cewar ba ki san kowa ba sai kanki? Yaran gida su rinƙa kwana da yunwa hankalinki a kwance, saboda ke ba za ki kwana da yunwar ba?" Yana ganin na fara kuka ya wuce ya bar ni a tsaye. Na jima a tsaye a wurin ina kuka saboda kalaman da ya yi mini da kuma ganewar da na yi ban cutar da kowa ba sai Baba. Na biyo bayan shi don in ba shi haƙuri ban gan shi ba sai Yaya Junaidu na gani yana tsaye ana sauke katan-katan ɗin taliya. Yana kallo ana shiryawa a sito, shi ma cikin ɓacin ran yake, saboda irin kallon da na ga ya yi mini. Kafin ya ce mini Mustapha zai zaɓi ɗaya cikin biyu. Ban bar shi ya gaya mini ɗayan biyun da Yaya Almu zai zaɓa ba, don na san bai wuce kan maganar zaman da yara ke yi da yunwa ranar da na yi girki ba. Na durƙusa na ce mishi, ka yi haƙuri Yaya Junaidu. Bai amsa ba na miƙe ina dawowa kicibis muka yi da Anty Aina'u da Anty Basira. Ke, sunan da suka kira ni da shi kenan. Na matsa kusa da su na ce musu ga ni. Anty Aina'u ce ta fara buɗe baki ta ce mini, "Daga yau kika sake kwaɓa kwaɓaɓɓen abincinki kika turo a kawo mana a ce wai ke kar mu jira ki kin ƙoshi, za ki ga abin da zan yi miki." Ita ma Anty Basira ta dalla mini harara ta ce, sakaryar yarinya kawai so kuwa. Na wuce na bar su cikin raina ina cewa na dai kusa hutawa in aka tattara ku aka kai ku gidajen mazajenku. Gaba ɗaya samarin gidan tsuke mini fuska suka yi, ko gaishe su na yi ba sa yi min amsawar da ta wuce guda ɗaya. Shi kam Yaya Zubairu da yake haƙuri bai ishe shi ba ƙwaƙƙwara mini zagi ya yi. Tare da tambaya ta so nake in nakasa yara da yunwa. Na ce mishi a'a, ya ce to ke kina cin abincin da kike yin? Na yi shiru ina kallon shi. Ni da Umma gaba ɗaya muka shiga cikin damuwa, don ba ta son ganina a takure. In ban da Babangida ba zai yarda ba, ai da sai in sa Talatu ta rinƙa taya ki wannan aikin, ai ya fi ƙarfinki. Ina ke ina girkin abincin mutanen gidan nan. Ranar Asabar da safe ina gama gaida su Umma wurin yin girkin na nufa, ko bari in karya ban yi ba. Na gaya wa Baba Mai Gyaɗa in masu gyaran wurin sun gama ta sa a kira ni. Na je na duba abin da ake da shi a cikin firiza na fito na nufi wurin Yaya Kabiru. Na gaya mishi abin da babu a gidan wanda zan yi amfani da shi, ya kalle ni ya ce, "Ki je ki yi haka, ba zan siyo komai ba yau, don mai bayar da kuɗin ba a ƙasa yake ɗebo su ba." Yaya Junaidu da Yaya Almu sun riga sun fita, don haka wurin Umma na koma na gaya mata abin da ake ciki. Ta yi murmushi ta ce, ai shi Alhaji sa'a ne da shi, tun da yake bai taɓa riƙe ɗan da bai so shi ba. Lissafa abin da kike son sai in sa a kai Talatu kasuwa ta siyo miki. Na ce mata to. Na zauna nan na lissafo mata kasancewar miya na yi niyyar yi. Na yi mata lissafin duk abubuwan da nake buƙata. Umma ta kalli lissafin nawa ta yi murmushi. Ta ce, ashe dai kin iya tsarawa ya yi kyau. To ki je ki duba abin da babu a ciki sai ki zo ki gaya mini. Na ce mata to. Kafin 9 ranar na shiga kicin sai da na tafasa ganda ta yi laushi sannan na haɗa shi da naman. Na sake dafa su a tukunya guda ɗaya na kuma zuba musu magi da gishiri. Na ɗauko asalin tukunyar da zan yi miyar a ciki wacce take ƙatuwa sosai na ɗora ta kan wani ƙonannen ƙarfe ɗin na zuba wadatacciyar manja da isasshiyar albasa. Ban bari ta gama soyuwa ba na ɗauko tukunyar da naman nan da ganda suke ciki na juye duk da ruwan ciki. Na kawo gyararren busasshen kifin na zuba. Na kawo garin barkono da kayan ƙamshi gami da magi da gishiri na zuba na sa murfi na rufe na bar shi yana ta dahuwa. Jimawa can na kawo ganyen water leaf da Baba Mai Gyaɗa ta yanka mini. Na bar shi ya kamar minti 5 sannan na juye ganyen a fan ɗin na rufe. Nan da nan ƙamshi ya gauraye ko'ina.
Baba Mai Gyaɗa sai salati take yi tana cewa yanzun nan ke dama yarinyar nan ashe kin iya girki haka, amma kika rinƙa tafka irin wannan tsiya. Ai kuwa inda na sani da na gaya wa su Lamiɗo cewar dukan tsiya ya kamata su yi miki. Ni kam ban ce mata komai ba, ƙoƙari kawai nake in ga na gama tare kuma da addu'ar komai ya tafi daidai. Tuwon shinkafa na yi wa mutanen gidan duka. Su Baba Mai Gyaɗa da su Baba Talatu suka tuƙa shi suka taya ni suka yi mini rabonsu. Yaya Almu kuwa na dafa doya na sa aka daka masa sakwara kafin ƙarfe 2 har na baiwa kowa abincin shi. Na gama na koma kusa da Umma na kwanta ina kallon ta tana cin tuwon da na mata, tare da shan miyar da cokali. Daɗi ya kama ta sai famar sanya mini albarka take yi. Ina idar da sallah sai ga Baba Talatu ta shigo tana tambaya ta. Uwar ɗakina ko dabara za mu yi ne mu yi miki girkin daren? Na ce mata a'a ga ni nan fitowa zan zo in ɗaura. Ta ce mini to. Ta tafi, bayan ta ne na sha kunun zaƙi da Umma ta bani. Na ɗan ji sanyi a raina na je na samu har su Baba Mai Gyaɗa sun shirya mini kurfo-kurfo ɗin sun kunna gawayi, don haka ina zuwa na ɗora sanwar miya. Baba Mai Gyaɗa ta ce ke 'yan nan yi musu dafaduka ki huta. Na ce mata bari kawai Baba, Yaya Junaidu ba ya son cin shinkafa da daddare. Ta ce haka ne. Tuwon alkama miyar kuka ne su ma sun yi matuƙar jin daɗi. Na gama sallamar kowa na dawo ɗaki na shiga cikin baf na kwanta cikin ruwan zafi. Tsawon lokaci ina tunanin wahalar da na yi a yau wajen aikin abincin gidan nan. Wai a gobe ma haka ake so in sake yi. Na daɗe a kwance ina tunani kafin na yi wanka na fito na zo na yi sallah. Na gyara jikina na zo na zauna gaban Umma tana shafa mini gashin kaina. Kafin ta taje mini shi ta tufke mini wuri ɗaya. Yau kam kin wahala, bari zan gaya wa Babangida ya rage miki girkin nan. Na maza na ce mata bar shi kawai Umma. Ta ce mini ni na fi kowa cancantar in ciyar da mutanen gidan nan, tunda Baba ne ya tara su. To zan yi hakan komai wahalar shi. Umma ta zuba mini ido tana kallon cikin tunani. Na san tausayina ne ya kama ta, don haka sai na ce mata kar ki damu Umma. Ni ma na riga na gane ya zama dole in zama jaruma, ba zai yiwu a ce ni da gidan ubana in zauna sai wasu ne za su rinƙa yin abinci a gidan ba. Ta yi maza ta ce haka ne, haka ne Adawiyya, Allah dai ya yi miki albarka. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.